Al'umma a nan jihar Kano na ci gaba da bayyana farin cikin su sakamakon sauƙin farashin ƙanƙara da aka samu a wannan wata na Ramadana. Wakilinmu Umar Adam na Rano na ɗauke da ƙarin bayani.
Gaskiya farashin ƙanƙara abu ya jigule, ko kuma in ce abu ya jagule. Ƙanƙara dan yanzu bata da farashi. Bayan da ba a sai da ƙanƙara. First Ramadan mun sai da ƙanƙara 150, 120 da 30. Bayan haka ta kai 70, 60, 50, bayan da ba a sai da ƙanƙara ba. Ga kuma ƙanƙara gaba ɗaya ba ta tashi. Gaba ɗaya tun da aka fara sana'a ƙanƙara, tun da azumi shigo, confirm dai asara ake bugawa.
Farashin kankara dai hawa da sauka ne, amma gaskiya kankara bana ba ta yi daraja ba sakamakon samun wutar lantarki da furinzai kuma na sola da suka yi yawa. Shi yasa kankara ba a siyanta da daraja.
Duk wani ke sanin kankara a jihar Kano, ba ma wai iya small scale ba, wallahi asara ake yi. Kankara ce zaka sha wuta kwana ɗaya ka sha wuta 20,000, 15,000. Abin da aka sai kankarar nan bai wuce 10,000, 8,000, 15,000. Kankara kuma in ka ɗaura ta, in ka kunna ta, ta yi, ba za ta ƙare a ranar ba. Kuma sannan wutar da ka sha sai ka biya ta, saboda mita muke sha. Ya kamata da Allah KEDCO su dan duba mu da Allah, saboda wallahi muna shan wahala, saboda kankaran ma ba ta karewa.
Kankara, abin da muke siyan kankara, wani sa'in muna siya ₦30, wani sa'in muna siya ₦50, ba dai ta wuce haka.
Idan mun siya anan, suna siyan mana ₦80, ₦120, 150, bayan da ba ta kaya. In mun je mu ma ₦50 muke bi. To kun ga sakamakon su ma mun sun ba mu da tsada, mu ma muka je muka sa 100, amma in saboda arha muke siya, dole kun ga 50 50 muke bi. Kamata a tausaya musu kansu masu kulolin. Mu kanmu da muke zuwa sari gurin su, gaskiya muna tausaya musu idan mun zo mun sari kankarar mun tafi.